Abban Sojoji, littafi na 136. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabin mu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Abban Sojoji, littafi na 136. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda lumshe idanuwa Sirish ta yi tare da ware su fuskarta da ɗan murmushi ta ce, "Shikenan Anti Azima, ba zan je ba insha Allah." A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Na manta ban sanar da ke ba, na fa dawo Najeriya tun jiya, amma na wuce Damaturu. Ba zan samu daman zuwa nan ba saboda abun da ya faru na rasuwar Modibbo, amma kada ki damu, zan ba da sako ta wurin Junaid. Na ji ya ce zai biyo Abu Sufyan idan ya tashi dawowa. Zan ba shi ya kawo miki har gida, sannan zan yi miki bayanin yadda za ki yi amfani da su ko da ma ta waya ne. Na gode sosai Anti Azima, Allah ya saka da alkhairi, amin. Amma yaushe ne ma za ki dawo nan? Dan na yi kewarki sosai. Dariya Hajiya Azima ta yi tare da cewa, "Very soon zan dawo insha Allah." Sai ta ce, "To shikenan, Allah ya kai mu lokacin. Amin my daughter." Sun jima suna waya kafin daga bisani ne ta ijiye wayar. Har hankalinta ma ya samu ya kwanta, duk da akwai sauran fargaba a tare da ita, amma yanda Anti Azima ta sanar da ita cewar tana goyon bayan ta 100% da abun da ta aikata, shikenan sai ta ji hankalinta ya kwanta. Saukowa ta yi daga saman gado, wardrobe ta nufa, hannu ta saka ta buɗe, Arabian gown ce ta ɗauko pink color tare da mayafinta shi ma pink ne, amma bai ciza ba kamar ma na rigar. Zura kayan ta yi a jikinta sannan ta koma gaban miro ta zauna, zuba ma miro ɗin idanuwa ta yi tana kallon fuskarta ta cikin madubin yayin da zuciyarta ke tariyo mata abun da ya faru a daren jiya. A ɓangaren SGR kuwa wata iriyar matsananciyar yunwa ce ta farkar da shi daga bacci. Saukowa ya daga saman gado, jallabiya ce a jikin shi. Wucewa ya wurin closet ɗin shi, tsakanin mintuna ya shirya kanshi cikin jeans da t-shirt maroon color. Rigar ta fito da surar jikinsa saboda ta ɗan yi tighten ɗinsa. Ƙafar shi na sanye cikin canvas sneakers. Fitowa ya daga part ɗinsa, ya nufi downstairs. A natse yake taka staircase ɗin har ma ya sauko down. Su na zaune ita da Usana saman sofa mai mazaunin mutum uku suka jiyo takun takalmin shi. Ɗagowa suka yi a tare suna kallon shi. Lokacin da ya ƙaraso wurinsu da sauri suka haɗa baki wurin gaisar da shi. Ba tare da ya kalle su ba ya amsa musu gaisuwar tasu. Ficewa ya daga cikin main parlour ɗin kai tsaye motar shi ya nufa. Armstrong na ganin shi da sauri ya karasa tare da buɗe mishi mota ya shiga daga ciki. Sannan shi ma ya buɗe direba seat ɗin ya zauna. Kafin nan ya tashi motar, ya ɗan ɗago tare da kallon shi ta cikin mirror ya ce, "Sir, where are we going?" "Restaurant," ya ba shi amsa a taƙaice. Shiru Armstrong ya yi ba tare da ya tashi motar ba. Hakan ya sa shi cewa, "What are you waiting for?" Cikin harshen Turanci Armstrong ya ce, "Sir, ka yi haƙuri da abin da zan ce, amma zuwa restaurant ba naka ba ne, da matsayinka a ganka a restaurant ka je cin abinci. Kai da ya kamata a ce a gida ake girka maka, idan babu damuwa zan je na kawo maka, ka koma ciki please." Tun da ya soma magana SGR ɗin ya yi shiru yana sauraron shi, saboda Armstrong yana ɗaya daga cikin waɗanda suke control ɗin shi. Amsa mishi da "Okay", sannan ya buɗe mota ya fice. Duk wannan abun da ke faruwa Sirish na tsaye a window tana leƙen motar shi. Ta ga lokacin da ya shiga cikin motar ta gani, kuma sai ta ga ma ya ƙara fitowa daga cikin motar. A ranta ta shiga tunanin ko lafiya? Dawowa cikin gida yayi, part ɗin shi ya koma ya zauna saman sofa yana jiran dawowar Armstrong. Ɗan bala'i. Ga abinci a cikin gidan amma ya fi ƙarfin ya yi ma wani magana ya kawo mishi abinci tunda ya yi ƙoƙari ya kori mai aikin tashi. Cikin mintuna 15 Armstrong ɗin ya shigo cikin gidan hannunsa ɗauke da wasu ledoji. Su Jihad na ganin shi suka shiga gaisar da shi. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya amsa musu. Sannan ya wuce sama sashin SGR. Yana barin wurin da gudu Jihad ɗin ta nufi ɗakin su, tura ƙofa ta yi ta shiga ciki tana faman ƙwala masa kira. Tsaye ta same ta hannunta riƙe da wayarta. Ganin Jihad ta faɗo ɗakin babu sallama yasa ta ce, "Ke, lafiya?" Jihad ta ce, "Yanzu na ga wancan sojan wanda yake yin driving ɗin babban yayanmu, hannunsa ɗauke da ledoji kuma ma na restaurant ne don na ga sunan a jiki." Cike da mamaki sai ta ce, To fa, ko me yasa aka kawo mishi abinci bayan ga wanda aka girka a gida?" Jihad ta ce, "Yanzu haka ma saboda abin da ya faru tsakaninku ne jiya, shi yasa ya ƙi cin abincin gidan." Jikin Sirish ba ƙaramin sanyi yayi ba yanzu haka saboda yana ƙyamar girkinta ne, saboda ina yin period, shi yasa ma ba zai ci abincin gidan ba, a cewar Sirish. Jihad ta ce, "Amma ai ba ke kike yin girki ba, Anti Azumi ce take girkawa."
Gaskiya na fi tunanin cewa wani abun ne daban yasa ba zai ci abincin gidan nan ba. Murmushi Sarish ta ɗanyi tare da cewa, kin san Allah, babban yaya ba zai iya cin abincin nan ba. Ina nan da ke ƙarshe sai dai a zubar da shi a banza domin ba zai iya ci ba. Ja ta ce, mu zuba idanuwa mu gani zai ci ko ba zai ci ba. Excuse sir, muryar Armstrong ce ta dawo da shi daga zurfin tunani da ya faɗa. Muryar shi a kasalance ya ce, come in. Shiga ciki yayi tare da ijiye mishi a saman tebul ɗin shi, sannan ya sara mishi kafin ya fice daga ɗakin. Kusan mintuna 5 bai motsa ba, kamar ba yunwa yake ji ba. Hannu ya saka tare da ciro boga daga ciki, yana ƙoƙarin kaita a bakin shi. Ya tuna da jinin da ya gani jiya a jikin wandon Serish. Ai kuwa nan take ya sake ta ta faɗi a saman tebul ɗin. Wani irin yunƙurin amai ne ya taso mishi, da sauri ya miƙe ya nufi cikin toilet. Ya shiga kwara amai a gaban basin. Ba ƙaramin galabaita ya yi ba, ƙyanƙyami ya hana ya ci abinci, ga yunwa na cin shi, har zazzaɓi ya fara kama shi. Tap ya kunna ruwa ya shiga kwararowa, tarba hannayen shi yayi ya shiga kuskure bakin nasa, kafin nan ya wanke fuskar shi. Fitowa ya daga cikin toilet yana faman sauƙi ajiyar zuciya. Komawa ya a saman gadon shi ya kwanta, wasa-wasa zazzaɓi ya rufe shi. Temperature ɗin jikin shi yayi zafi sosai. Kasa samun natsuwa Sirri ta yi tunda ta ga an kira sallar magariba da isha. Eziya ɗin bai fito daga fat ɗinsa ba, hakan ba ƙaramin tayar mata da hankali yayi ba. Jiki na rawa ta fito daga ɗakin su ta wuce kicin. A nan ta samu Azmi tana ƙarasa gyara kicin ɗin ita da Husana. Ganin ta yasa Azmi ta ce, ya jikin naki? Da sauƙi Anti Azmi, sai dai. Shiru ta ɗanyi bata ƙarasa maganar ba. Tun ƙaro ta Azmi ta yi tare da riƙo hannuwanta suka ja daga gefe, sannan ta shiga tambayar ta me ya faru. Anti Azmi, wani abu ya faru jiya tsakanina da babban yaya, ban sanar miki ba. Faɗa mun me ya faru? Allah ya sa dai ba wani laifin ne kika aikata mishi ba. Nan Sarish ta kwashe duk abin da ya faru ta sanar mata. Ya salam, Azmi ta ambaci hakan hankalinta ɗan tashe ta yi maganar. Wallahi Anti Azmi ba laifina bane, bana a cikin hayyacina ne, shi yasa na mishi rashin kunya. Muryar ta tamkar za ta yi masa kuka. Za ta yi mata kuka take mata magana. Ci gaba da magana ta yi. Ni babban abin da ya fi tayar min da hankali, har aka kammala idar da sallar magariba da isha'i ban ga ya fito daga cikin fat ɗinsa ba, kuma ina jin tsoron in tunkare shi saboda na san dole hukunta ne, kuma na yi shawara da Anti Azima ta ce kada ma na kuskura na je na bashi haƙuri. Haka jihar ma ta ce mun kar na je. Serish, idan kika ce za ki ɗauki shawarar Azima, za ta kai ki ta baro ki ne, saboda ita wata iriyar wayayyiyar mace ce, ba zan hana ki ɗauki shawarar ta ba, amma ina so ki tuna matsayinki da kuma matsayin shi a wurinki. Yayanki ne shi kuma mijinki. Jiya ya kwana da fushinki a cikin zuciyar shi, haka yau ma ya tashi da fushinki. Tabbas za ki jefa kanki cikin matsala ne. In har ma baki hanzarin neman afuwarsa ba, ya kamata ki je ki bashi haƙuri, kuma ki sanar da shi cewa ba a hayyacinki kika aikata masa abun da kika aikata mishi ba. Yanzu Anti Azmi kina nufin in je in bashi haƙuri? Eh, haka nake nufi. Amma fa ya ce mun kada na kuskura na ƙara zuwa fat ɗin shi har sai na kammala period ɗina. Kada ki damu da wannan, ki je kawai. Insha Allah babu abun da zai faru. Tashin hankali da ba a sa masa lokaci. Shin shawarar wa kuke ganin tunanin za ta yi amfani da shi? Shawarar Azima da Jihad ko kuwa shawarar Anti Azmi? Na gode da shawarar ki Anti Azmi, insha Allah zan yi amfani da ita. Yauwa, haka nake son ji. Azmi ta yi magana tare da komawa cikin kicin. Serish kuwa bata wuce faɗin shi ba, bedroom ɗinsu ta wuce, san mata kasa samun natsuwa, ta rasa shawaran wa za ta ɗauka a cikin su. Ba komai ne fi sa ta fargaba ba, face abin da zai biyo baya idan ta yi kuskuren zuwa sashin shi. Har wuraren ƙarfe 12 na dare bata runtsa ba, tana zaune a saman gadon nasu, yayin da wayar take riƙe a hannunta. Husana na kwance a gefenta tana bacci cikin bargo hankalinta kwance. Jihad kuma na can ɗakin Azmi. Wani tunani ne ya zo mata cikin zuciyarta, da sauri ta shiga contacts ta lalubo layin Anti Azima, ta danna mata kira, cikin sa'a ta ɗaga kiran nata. Kara wayar ta yi a kunnenta tare da yi mata sallama. Assalamu alaikum. Anti Azima ta ce wa alaikumus salam dota, me kike har yanzu ma baki bacci ba? Na kasa yin bacci ne, ina cikin damuwa, a cewar Cherish. Azima ta ce ko dai duk fargabar babban yayan naku ne? Ba haka bane. Anti Azima, na ɗan shiga damuwa ne. Yau babban yaya bai fito daga fat ɗin shi ba, har ma aka yi sallar la'asar da magariba bai fito ba. Maganar Serish ta ɗan tashi hankalin Hajiya Azima, amma ya ci abinci kuwa? Sirri ta ce bai ci abincin gida ba, ɗazu dai ya sa an kawo mishi abincin restaurant, amma bana da masaniya akan ya ci ko bai ci ba.
Shiru Hajiya Azima ta yi na wani ɗan lokaci, haka ita ma Sirish ɗin. Kowa da abin da yake sakawa a ran shi. Kina ji na? Muryar Hajiya Azima ce ta katse mata zancen zuci da ta shiga. Ina sauraron ki, anti. Gaskiya akwai matsala, saboda ba ƙaramin abu ba ne zai hana SGR zuwa masallaci. Ina da tabbacin cewa zuciyar shi ta motsa. Allah kaɗai san halin da yake ciki, gashi babu kowa a gidan idan ba ku ba. Da ma a ce su abbanku suna nan ne ko Umar za su iya shawo kan matsalar. Amma yanzu haɗari ne wani ya tunkare shi tunda ba a san halin da yake ciki ba. Wani irin zafin zuciya ne da shi idan ya fusata, kowa tsoron tunkarar shi yake yi. Amma idan aka ci sa'a ya yanke jiki ya faɗi ya suma a lokacin da zuciyar tashi ta motsa, to tabbas ko da ya farfaɗo ba zai tashi da wannan fushin ba. Dakatawa ta ɗanyi da yin magana tana sauƙi ajiyar zuciya domin ta san halin ɗan nata. Yanzu ya za mu yi kenan? Sirri ta tambaya, fuskar ta ɗauke da damuwa. Abun da za a yi yanzu shine ina so ki je faɗin nashi ki ga a wani hali yake ciki. Amma fa kada ki bari ya ganki, a ɓoye za ki je, in ba haka ba a tsinto ƙasusuwanki a ɗakin shi. Ta ƙarasa magana cike da zolaya. Dariya sai ta ɗanyi duk da ma tsoron da ya kama ta. Bayan ta tsagaita da yin dariyar ta ce, shikenan Anti Azima, zan je insha Allah. Azima ta ce, yauwa dota, idan kin dawo duk abin da ya faru ki sanar da ni please. To anti. Daga nan suka yi sallama. Saukowa daga saman gado sai ta yi bayan ta ijiye wayar saman side drawer, ta zura slippers ɗinta da ke ajiye a saman aje nan ƙasan, ta gyara mayafin jikinta, sannan ta fito daga ɗakin nasu. Tun kafin mata upstairs ɗin gabanta ke faɗuwa ras ras, tamkar ma wadda za ta tunkari wani zombie. A hankali take taka staircase ɗin har ta samu ta haura sama. Tana tafiya tana ambaton la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Har ta zo bakin ƙofar fat ɗin shi, kamar ma wata ɓarauniya haka ta leƙa cikin falon. Ganin baya ciki yasa ta sauke ajiyar zuciya, cikin sanda ta zura kafar ta ciki. A hankali take tafiya gudun kada ma ya ji sautin takalminta, yasa ta tsuguna tare da cire shi ta ruƙe shi a hannunta. A ƙofar bedroom ɗin shi ta tsaya, har lokacin bata daina ambaton la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin a cikin zuciyarta ba, saboda tsabar tsoro zuciyarta tamkar za ta fito daga ƙirjinta, haka take yi pat pat pat. Saboda bugun da zuciyarta take yi zaka dinga jin tana dam daram dam. A hankali ta ɗan zura kanta tare da leƙawa cikin ɗakin nashi. Kwance yake a saman gado, gangar jikin nan na nashi na nan a saman gado, yayin da ɗinsa zuwa wuyan shi suka zuro daga gefen gado. Sumar kanshi ta zubo har saman fulo. Gabanta ne yanke ya faɗi. Tun daga kan yadda ya kwanciyar ta gane cewa babu lafiya. Gaba ɗaya zufa ta wanke jikin shi tamkar wanda ya watsa ruwa a jikin shi. Ta ko ina zufar ke tsatsafowa mishi. Gaba ɗaya gaban jikin shi sun sake. Hankalinta ba ƙaramin tashi yayi ba, bata san ko bacci yake yi ba ko suma yayi. Allah wa alamu. Zura kafarta ta yayin da gabanta ke ci gaba da faɗuwa. Shiga cikin bedroom ɗin ta yi har zuwa wurin gadon nashi. Yanayin kwanciyar tashi ma za ta iya haifar mishi da matsananciyar ciwon wuya saboda yadda ya yi sadda kai ya yarda ita. Zuba mishi idanuwa ta tana kallon fuskar shi, daga gani ba ƙaramin jiki ya ji ba. Tunani ta shiga yi ko dai ta ɗauko ruwa ta yayyafa mishi, duk da bata da tabbacin cewa ko suman yayi ne, amma ga dukkanin alamu fa ya suma. Da sauri ta juya ta koma falo, firij ta nufa da sauri-sauri ta buɗe shi ta ɗauko robar ruwa, sannan ta dawo cikin ɗakin nashi. Tashin hankali. Tsayawa ta yi tana tunanin ta ya ma za ta fara yayyafa mishi ruwa ba tare da ya ganta ba. Kyau tana watsa mishi, ta watsa da gudu kafin nan ya murmure. Jikinta sai kyarma yake a haka ta buɗe robar ruwa ta tarfa ruwa a hannunta. Ja da baya ta ɗanyi sai da mata ta ba da intabal sosai a tsakaninsu daga inda take ta yarfa mishi ruwa akan fuskar shi. Ya rab ya sauko mishi ruwan. Ai kuwa nan take shiga sauƙin nauyin ajiyar zuciya da gudun gaske sai ta ɓoye a cikin labulen ɗakin nashi. Zuciyarta na ɗar ɗar ɗar. Sannu hankali ya buɗe blue eyes ɗin shi yana faman sauƙi ajiyar zuciya. Bin ƙasan bedroom ɗin nashi yayi da kallo kafin nan ya yunƙurin mayar da kanshi saman gadon nashi. Saman filo ya aza kanshi, ya saka hannuwa yana murza wuyan shi saboda raɗaɗi da ya ji a wurin. Lumshe idanuwan shi yayi tare da sake buɗe su. Jikin shi babu ƙwari amma zazzaɓin da ya sauka daga jikin shi da ƙyar ya iya miƙewa daga zaune. Ya jingine bayan shi a headboard ɗin gadon. Yayin da idanuwansa ke a lumshe, Sirish da ke ɓoye bayan curtains ɗin ɗakin tana jin duk wani moving ɗin shi. Ta toshe bakinta da hancinta da tafin hannuwanta saboda gudun kar ya gane akwai mutum a ɗakin shi.
Almost mintuna 15 yana zaune bai motsa ba. Tun da yake a rayuwar shi bai taɓa shiga matsananciyar tashin hankali da ya shiga irin na yau ba. Kamar wani mara gaskiya ko kuma mara gata, sai ka ce ba Surgeon General ba. Yau ya ɗanɗani zafin kaɗaici duk a sanadiyan kalaman da Sirish ta gaya mishi. Saukowa ya daga saman gado, ya tsaya a tsaye tare da sanya hannuwa ya tuɓe shirt ɗin da ke a jikinta, ya yi wurgi da ita saman gado. Zame belt ɗin wandon shi yayi ya jefar da shi saman rigar, sannan ya zame dogon wando ya rage daga shi sai short light blue. Yana tafiya cike da rashin ƙwarin jiki, a haka har ya buɗe toilet ya shiga ciki. Serish na jin motsin buɗe ƙofar toilet, jiki na rawa ta lallaɓa saɗaf saɗaf ta fito daga cikin bedroom ɗin. Hannunta riƙe da bottle na water ɗin. Saman fridge ta ijiye robar ruwan, sannan ta koma hanyar fita daga falo. Har ma ta kai bakin ƙofar ɗakin ta juyo ta kalli kayan breakfast ɗin da Armstrong ya kawo mishi. Nan ta gane cewa bai ci komai ba. Fitowa ta yi daga part ɗin nashi, ta sauko downstairs da sauri ta nufi ɗakin su. Bayan ta shiga ciki ta ɗauki wayarta tare da danna ma Antai Azima kira. Nan take ta ɗaga kiran. Da sauri ta sanya wayar a kunnenta. Tun kafin ta yi magana Hajiya Azima ta ce, "Ya ake ciki?" Sir ta ce, "Na je part ɗin nashi, na same shi a sume saman gadon shi. Gaskiya ba ƙaramin jiki ya ji ba. Na samu dai na yayyafa mishi ruwa ba tare da ya ganni ba. Na lallaɓa na fito daga ɗakin nashi. Na ji ya shiga toilet, da alama ma wanka zai yi. Amma fa na ga kayan abincin da aka kawo mishi ma daga restaurant ɗin, da alama ma fa bai ci komai ba. Domin dai na kalli kamar kayan duka suna nan." Hajiya Azima ta ce, "Good, na ji daɗi da bai ganki ba, kuma ma na ji daɗin suman nan da ya yi saboda zai samu sauƙi a cikin zuciyar shi. Duk da na san dole ƙullace ki a ran shi." Murmushi Sirish ta ɗanyi kafin nan ta koma cewa, "Duk yau bai ci komai ba, kada ki damu da wannan. Ita yunwa bata da hankali. Ina nan da ke, wannan abincin da ya bari wanda aka kawo mishi na restaurant shi zai nema, ina nan da ke. Yanzu dai ki kwanta ki bacci ke kan." Hankalin Sirish ba ƙaramin kwanciya yayi ba. "Ki kwanta ki bacci. Sai Allah ya kai mu gobe za mu yi magana." Sallama suka yi da ita, sai ta kwanta saman gado tare da ijiye wayarta a saman stomach ɗinta, yayin da idanuwanta ke fuskar silin ɗin ɗakin. SGR kuwa bayan ya fito daga wanka da ya shiga jallabiya ya zura a jikin shi ash color, har wani jiri-jiri yake gani saboda tsabar yunwa da yake ji. Ba arziki ya dawo falo, saman sofa ya zauna tare da kai hannuwa ya ɗauki burger ɗin nan da ya ijiye a saman tablet, a saman tebur. Tura ta yi a cikin bakinsa ya shiga ci har ma yana shaƙewa. A ƙa'ida baya cin abinci da ya sha iska wanda aka bari a buɗe, amma yau babu kanta. Ci kawai yake tas ya cinye ta. Miƙewa ya da sauri ya nufi wurin fridge don ya ɗauko drink ɗin da zai sha. Hannu ya kai tare da ɗaukan bottle ɗin water da Serish ta bari a saman fridge ɗin. Ɓalle marfin ya yi ya kafa ta a bakinsa yana kwankwaɗar ruwan. Sai da ya yi rabin robar ruwan da ke a ciki sannan ya dakata da shan ruwan da yake yi. Sai lokacin ne ya ankara da inda ma ya ɗauki robar ruwan. Shiru ya ɗan yi tare da zubawa robar ruwan idanuwa. Hannunsa ya fara kallo, ido yana kallonta. Shi dai ya san bai ijiye ruwa a saman fridge ɗin shi ba. Tunani ya shiga yi, yanayin yadda ya farka duk da akwai zufa a jikin shi, amma tabbas ya ji saukar ruwa akan fuskar shi. Wannan ya tabbatar mishi da cewar wani ya shigo cikin part ɗinsa. Hannu ya saka tare da buɗe fridge ɗin ya saka robar ruwan a ciki, sannan ya ɗauki Coke mai sanyi. Komawa ya a saman sofa ɗin ya zauna tare da kai hannuwa ya buɗe ɗaya daga cikin ledojin. Take away ya ciro ya buɗe shi, chips ne a ciki duk ya bi ya yi sanyi, amma haka ya shiga tura shi a cikin bakin shi yana ci. Bai taba shiga yanayi irin wannan ba a rayuwar shi. Tas ya cinye duk wani abu da ke a wurin. Bayan ya kammala cin abincin, miƙewa ya koma cikin bedroom ɗin shi, ya ɗauko wayar shi sannan ya dawo saman sofa ɗin. Ya kwanta tare da miƙar da ƙafafuwansa a saman hannun kujera. Ya ɗauko wayarsa sannan ya dawo saman sofa ɗin ya kwanta tare da miƙar da ƙafafuwan shi a saman hannun kujera. Zuba ma screen ɗin wayar idanuwa yana kallon shi ba tare da ya ƙyafta idanuwa ba. Ya ma rasa wa zai kira ya ji sanyi a ran shi. Namban abban su ya lalubo ya danna mishi call. Ringing ɗin farko abban su ya ɗaga kiran nashi, muryar shi da alaman bacci ya ce, "Ya ne, my son, me kake yi? Har yanzu ma baka yi bacci ba?" Ba tare da ya amsa mishi tambayar shi bai ce, "Daddy, wayan za ku dawo? Gida duk ba daɗi." Tsananin mamaki ne ya kama abban su. Yau Eziya da kanshi yake cewa gida babu daɗi saboda ba sa nan. Ta wani ɓangare kuma ya ji daɗin hakan sosai. "Ka yi missing ɗinmu ne?" Abba ya tambaye shi. Muryar shi a kasalance ce, "Eh, especially my you. I miss you so much."
Farin ciki ne cika abbansu kamar ya janyo shi ta cikin wayar ya rungume shi. Please Daddy, just come back home. If not, zan biyo ku Damaturu ne. In ya so sai mu dawo a tare. Eziyar na jiyo sautin muryar abbansu yana tekar dariya. Are you loud at me? Tsagaitawa abbansu yayi da yin dariyar ya ce, dole ne dariyan farin ciki mana. Yau ya kasance rana ta farko da ka nuna kayi kewar mu sosai. Na ji muryarka wani iri tamkar ma za ka yi kuka. Tell me, what's wrong with you? Wani ya taɓa mun kai ne? Eziya ta ce, ba na jin daɗin zuciyata ne, ko za ka sanya ni farin ciki ne? Abba ya ce, yanzun nan kuwa, bari na tuna maka wani abu. Lokacin da kana ɗan jinjiri da kai a cikin tawul, kyakkyawa da kai, na ƙwallafa rai sosai a kanka, kai kuma ga kyawun ga ƙiwuyar tsiya, ka ƙi jinin baƙin mutum ya ɗauke ka. Ko ni da nake mahaifinka ban isa ma na ɗauke ka ba, in ma ba bacci ya ɗauke ka ba, sai in lallaɓa in shiga ɗakinka, in zauna saman gado in zuba maka idanuwa in ta kallon ka. A raina ina cewa yanzu wannan mallaki na ne, Allah ya bani shi halak malak. Haka zan ta saka a gaba ina kallon ka. Da zaran ka farka kuwa muka yi ido biyu kamar ma ka ga wani ɓarawo, haka zaka fasa ihu kana ambaton sunan mominka. Lumshe idanuwa Iziyar yayi yana sauraron abbansu, fuskar shi a sake tamkar zai murmushi. Wata iriyar natsuwa ya ji a cikin zuciyar shi. Amma daga baya saboda irin kulawa da nake baka sai ka gane cewa ni mahaifinka ne, kuma ina son ka sosai fiye da kowa. Sai ga shi da kanka kake zuwa wurina don in ɗauke ka mu tafi yawo a tare. Jikin Iziyar ba ƙaramin sanyi yayi ba, kalaman abbansa sun yi matuƙar taɓa mishi zuciyarsa. Amma ni sai in ga kamar ma baka so na, baka damu da ni ba kamar ma yadda ni na damu da kai. Tun kan ya karasa magana Izziya ɗin ya katse shi da cewa, Daddy, ka daina faɗan haka, bana jin daɗi. Duk duniya bana da tamkar ka, kai ne mahaifina, jigona kuma ginshiƙina, abun alfaharina, madubin dubawa na a rayuwa. Wani irin farin ciki ne lulluɓe abbansu, bai taɓa jin irin waɗannan yabo daga bakin SGR ba sai yau. Har ya fara tunanin anya kuwa cikin hayyacinsa yake gaya mishi irin waɗannan kalaman, ko kuwa ya ɗan kora wani abun ne. Gashi ya saki jiki sosai sai surutu yake mishi kamar ma ba wannan miskilin ba wanda magana ma gagararsa take. Please Rafa'id, ka maimaita mun kalaman nan da ka faɗa mun. Ina so na yi recording ɗinsu. Fashewa da dariya Iziyar yayi, hakan ba ƙaramin ɗaurewa abban suka yi ba. Cike da mamaki ce, Rafa'id, dariya kake mun? Don Allah ka faɗa mun ko dai ka sha ƙwaya ne yau. To in ma ya sha ƙwaya ne, in ma yana daidai ne, a littafin nan dai za mu dakata a nan wurin, sai mu haɗa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato littafi na gaba wannan dai kun dai ji inda ya dakata. A littafi na gaba za ku ji yadda abubuwan za su kasance ni da ku. Sai mu haɗu ko?